Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata 17 ga watan Satumba ta shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Abbas Abdurrahman. Wata kotun majistiri da ke Kaduna ta yanke wani mutum mai suna Rabi'u Yusuf hukuncin ɗaurin makonni 16 a gidan yari bisa samunsa da laifin satar wayoyin iPhone guda biyu wanda kuɗinsu ya kai naira 678,000. Alƙalin kotun Ibrahim Emmanuel ya ce wanda ake tuhumar ya kasa baiwa kotun cikakkun bayanan dalilin da ya sa ya aikata laifin. Mai laifin, wanda yake zaune a titin Ali Aqilu a jihar Kaduna, an same shi da laifin haɗa baki da sata kuma ya amsa laifinsa. Tun da farko mai gabatar da ƙara Inspector Chidilio ya shaida a kotun cewa wanda ake ƙarar ya aikata laifin tare da haɗin bakin wasu mutane biyu tun a ranar 13 ga watan Satumba a Kurmin Mashi a jihar Kaduna. Leo ya ce wanda ake tuhumar ya saci wayoyin iPhone guda biyu waɗanda kuɗinsu ya kai naira 678,000 daga shagon wadda take ƙara mai suna Zainab Salisu. Leo ya ce laifin ya ci karo da tanadin kundin laifuka na jihar Kaduna na shekarar 2017. A nan kuma fitaccen attajirin nan ɗan asalin jihar Kano, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, ya ba da tallafin naira biliyan 1.5 ga waɗanda ibtila'in ambaliya ya shafa a garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ɗantata ya ba da gudunmawar ne a yau Talata lokacin da ya jagoranci wata tawaga daga Kano zuwa gidan gwamnatin Maiduguri domin ziyarar jajantawa. Attajirin ya jajantawa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum da gwamnatin jihar da kuma al'ummar garin Maiduguri, musamman waɗanda suka rasa 'yan uwansu yayin ambaliyar. A nasa jawabin, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya miƙa godiyarsa ga attajirin saboda nuna damuwarsa ga halin da al'ummar garin suka shiga irin wannan lokaci. A cewarsa, mutanen Borno suna godiya da irin wannan mutuntawa da wannan dattijo ya yi, inda ya tabbatar da cewa Ɗantata ya ba su tallafin naira biliyan 1.5 a matsayin gudunmawarsa ga wanda wannan ibtila'i ya shafa. A ƙarshe gwamnan ya yi addu'a da fatan alheri ga fitaccen attajirin mai shekaru 96. A nan ma dai kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Ogun, Akinwumi Fasaki, ya ce akwai buƙatar matuƙa ababen hawa su tabbatar sun samu isasshen hutu kafin fara kowace irin tafiya. A cikin wata sanarwa da kwamandan ya fitar a yau Talata a garin Abeokuta ta hannun mai magana da yawunsa, ya buƙaci direbobi su tabbatar sun samu hutu gamsasshe domin gudanar da tuƙi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya ƙara da cewa ya kamata direbobi su samu hutu na minti 15 zuwa 30 duk lokacin da suka yi tuƙi na tsawon awanni 4. Jaridar dillancin labaru ta Najeriya NAN ta rawaito cewa Fasaki ya ba da wannan shawara ne biyo bayan wani hatsari da ya afku a jiya Litinin a jihar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu tare da jikkatar akalla mutane guda takwas. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun ƙone ofishin 'yan sanda na Umunze da ke ƙaramar hukumar Orumba ta Kudu a jihar Anambra. Kazalika 'yan bindigar sun kashe jami'an 'yan sanda biyu waɗanda ke bakin aiki a ofishin lokacin da suke ƙoƙarin kare ofishin. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai harin ɗauke da wasu ababen fashewa, inda daga bisani suka yi harbe-harbe, wanda hakan ya sanadiyar wani ɓangare na ofishin ya kama da wuta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni aka garzaya da gawar 'yan sandan biyu zuwa asibiti. Ya kuma ƙara da cewa sun gano wasu ababen fashewa guda biyar da ba su tashi ba, kuma a halin yanzu suna bin sahun maharan domin kama su. Wasu mutane huɗu sun jikkata sakamakon rushewar wani gini a yankin ƙaramar hukumar Riyom da ke jihar Filato. Rushewar ginin ya auku ne a kusa da kwalejin gwamnati da ke garin Riyom a jiya Litinin. Wani mazaunin garin, Dusu Joseph, ya ce ba su samu asarar rai ba, amma yawancin waɗanda suka samu rauni ƙananan yara ne, kuma tuni aka kai su asibiti domin duba lafiyarsu. A nan kuma wani mutum ya shiga hannun hukumar 'yan sanda sakamakon zargin kisan matar makwabcinsa da ɗanta saboda shara a yankin Lekki da ke jihar Legas. Lamarin ya auku ne bayan sa'insa da aka samu a tsakaninsu akan shara haraba gidan dukkansu suke zaune. Kakakin 'yan sandan jihar, Benjamin Hundeyin, ya ce rikicin ya munana har ta kai ga mutumin ya yi amfani da makami ya hallaka matar makwabcin nasa da ɗanta. Bayan ya kashe su ne sai ya ɓoye gawarsu a cikin wata katuwar jakar Ghana Must Go. Hundeyin ya ƙara da cewa bayan samun rahoton ne 'yan sanda suka kai samame, inda suka yi nasarar kama shi cikin dare. A cewarsa, yanzu haka gawar Gloria da ɗanta suna mutuwar a babban asibitin Epe domin gudanar da bincike. A nan ma dai dakarun sojin Najeriya sun ce sun kama wasu mutane biyar waɗanda suka shahara wajen safarar bindigogi a jihar Filato.
Wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na sojojin Manjo Stephen Zakom ya fitar a yau Talata, ya ce an samu nasarar ne bayan wani aikin samame da suka kai a jihar, inda ya ce hakan na cikin zimmar sojoji na ganin sun kakkaɓe masu riƙe da makamai ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, an fara samaman ne wanda dakarun Operation Safe Haven suka yi, tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro tun a jiya Litinin da daddare har zuwa safiyar yau Talata. Ya ce dakarun sun yi wa maɓoyar wani mai safarar bindigogi mai suna Muhammad Sani, wanda yake zaune a garin Naraguta da ke kan hanyar Bauchi zuwa Jos, inda nan ne kuma suka yi nasarar kama shi tare da wasu mutane huɗu. Makamai da sojojin suka ƙwace sun haɗa da bindigar AK-47 guda biyu, sai alburusai da sauransu. Zakom ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan mutanen da aka kama, da nufin ƙara samun bayanai wanda zai kai su ga kama sauran masu harkar domin daƙile aikinsu. Hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya ta bayyana cewa fursunoni 274 ne suka tsere daga gidan gyaran hali na New Prison da ke Maiduguri a jihar Borno. Wannan na zuwa ne bayan da wani ɓangare na katangar gidan yarin ya rushe sakamakon mummunan ambaliyar ruwa da ta auku a birnin. Kakakin hukumar, Umar Abubakar ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Kazalika ya ce fursunoni 281 sun tsere ne a lokacin da jami'an ma'aikatar tare da tallafin wasu jami'an tsaro ke ƙoƙarin kwashe su zuwa wani gidan yari mafi tsaro sakamakon rushewar katangar. Hukumar ta ce suna da cikakken bayanan dukkanin fursunonin da suka tsere har da hoton yatsunsu. Abubakar ya ƙara da cewa tuni suka kama fursunoni bakwai daga cikin waɗanda suka tsere. A ƙarshe ya ce a halin yanzu suna aiki da sauran jami'an tsaro domin gano sauran waɗanda suka tsere. A nan ma dai kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ƙarƙashin tsarinsa na tallafawa al'umma ya bayar da tallafin kayan rage raɗaɗi ga waɗanda ibtila'in ambaliya ta shafa a garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Yayin ziyarar jajen ga gwamnatin jihar Borno a yau Talata, shugaban kamfanin Mele Kyari, wanda mataimakinsa Ɗanladi Inuwa ya wakilta, ya mika saƙon jajen a madadin kamfanin na NNPC ga gwamnatin jihar da al'ummar jihar sakamakon ambaliyar da ta faru. Daga cikin kayan agajin da aka bayar ga waɗanda ibtila'in ya shafa, akwai kayan abinci, sabulai, barguna da sauran kayan amfanin gida. A nan ma dai hukumar kula da yanayin samaniya ta Najeriya ta yi hasashen samun yanayi na tsawa da ruwan sama daga yau Talata zuwa Alhamis a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta fitar da hasashen ne a jiya Litinin a Abuja, inda a safiyar Talatan nan hasashen ya nuna yanayin tsawa a sassan jihohin Bauchi, Kebbi, Taraba da Kano, Katsina, Adamawa, Kaduna. Inda a safiyar gobe Laraba hukumar ta yi hasashen samun tsawa a sassan jihohin Taraba, Adamawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano da kuma Kaduna. Yayin da a yammacin gobe Laraba Nimet ta ce ana sa ran za a yi tsawa a sassan jihohin Borno, Gombe, Adamawa, Taraba, Kano, Katsina da kuma Kebbi. A safiyar ranar Alhamis kuma a yankin Arewa ta Tsakiya ana hasashen samun tsawa a sassan birnin tarayya Abuja da Kogi da kuma Naija da Kwara. To ƙarshen labarin kenan na wannan rana, a madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Nasir Gamba Abubakar Fage, Abbas Abdurrahman da na karanto nake cewa mu huta lafiya.